وصلى الله على النبي الكريم، وبعد. نسأل الله تبارك وتعالى كما جمعنا في بيت من بيوت الله أن يجعلنا ممن تحفهم الملائكة وتغشاهم الرحمة ويذكرهم الله تعالى في من عنده. كما نسأل الله جل وعلا أن يجعل جائزتنا عند تفرقنا أن يقال لنا قوموا مغفورا لكم وما ذلك على الله بعزيز. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa da iyaye masu girma, a yau Lahadi 14 ga watan 12, 1444, hijirar fiyayyen halitta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama farin jakada daga babban birnin Makka zuwa Madina mai haske, wanda har wa yau ya yi daidai ga 2 ga watan Juni na shekarar 2023, a wannan babban masallacin Juma'a na Ahlus Sunna na farko a wannan unguwa, Jami'a Muhammad Inuwa Mai Ingila, muka tattaru domin a yi wa juna nasiha a wani babban maudu'i wanda munasabansa shine goron sallah, cewa dalili ko dalilan zaman lafiya a gidan miji. Wanda zai gabatar da wannan lakca shine Dr. Musa Didat. Wannan bawan Allah da muke gani a gabanmu, tun ba yanzu ba, tun tuntuni ɗan gwagwarmaya ne a fage na addini, wanda cikin taimakon Allah da huwacewarsa ya yassare wa malam tafiya tinkis-tinkis, ya niƙi gari har ƙasar Masar, inda ya fara digirinsa na farko. Daga nan kuma Allah ya ƙara masa wani tagomashi, ya sa ya samu ya tarfa ma garinsa nono, inda Allah ya yi mashi taimako ya samu ainihin admission a Jami'atu Taiba, wanda tana ƙasar Saudiya. A nan wannan ƙasa har wa yau malam ya ƙara yin wani karatu na digiri, ya kuma ƙara da masters a ainihin Sudan, wanda ya yi wannan karatu ne na ilkartoniya. Wanda ya san malam ya san shi fitacce ne a ɓangarori na musabakat na Alƙur'ani. Malam ya kasance cikin wa'inda suke ta gwagwarmaya tun ba yanzu ba. Muna roƙo Allah ya sa malam ya dace da alkhairan duniya da lahira, ya ƙara ma rayuwarsu da zuriya albarka. Ba tare da tsoguwan gabatarwa ba, shaikhana fatafaddal mashkuran ma'jura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, a cikin gabatarwar da malami ya ɗan yi kuskure, ban yi karatu a Sudan ba. Masters ɗina a wannan ne jami'a ce ta Malaysia. Wannan shi ne, Allah ya sa mu dace. Yau nasihan da za mu yi muhadara ce mai taken asbabul wifaq bainaz zawjayn, abubuwan da suke kawo zaman lafiya tsakanin ma'aurata guda biyu, tsakanin mata da miji. Wannan muhadara ce wadda malaminmu Dr. Nura Musa ya gabatar da ita a can cikin hayi. To kuma muka ga buƙatuwar lalle a maimaita ta. To kuma Allah ya ƙaddari cewa ni ne zan maimaita wannan muhadara ɗin, wanda muna roƙon Allah ya ba mu ikon faɗin daidai, Allah kuma ya kare mu daga yin tuntuɓe da kuskure. Idan aka ce hanyoyin ko hanyoyi ko dalilan da za su samar da zaman lafiya tsakanin gidaje ko tsakanin mata da miji, wanda idan ka lura da rayuwarmu yanzu, al'ummarmu ta yanzu, akwai wannan zahira, wannan matsalar tana da yawa a cikin al'ummar.
Kullum rikici, in ka duk wani malami da ka sani ba ka raba shi da sulhu tsakanin mata da miji. Ko a anguwa ka samu sulhu tsakanin mata da miji, ko a gida kullum koke-koken kenan. Mata ta ce miji bai kyauta ba, miji ya ce matar shi bata kyauta ba. Idan mata ne suka haɗu suka taru a waje ɗaya, kullum tattaunawa su kenan. Ke ki gode ma Allah mijinki kaza, ke ma ki gode ma Allah mijinki kaza, ai ni mijina kaza, ni mijina, kowa da irin complaint ɗin shi. Haka maza su ma idan suka haɗu, ya kai su ma yanzu za ka ga suna tattauna matsalolin mata. Sannan da yanda wasu mazan suke tattara ina su ina su, ko dai saboda bala'in matar su bar garin, ko kuma saboda zalunci irin namijin ya tattara ya ƙetare ya bar matar da 'ya'ya ta wahala. To wa'annan abubuwan in ka lura za ga akwai abin da ya samar da su, akwai dalilin da yasa suke faruwa. Wanda asali dukkan wanda kaga ya auri mace, to asali fa sai da suke soyayya, soyayya ce ta haɗa su. To me yasa ake rasa wannan soyayya? Me yasa ba ta ɗorewa? To abubuwan da yasa ba ta ɗorewa kuma da abubuwan da suke haifar da rikici a zamantakewar, to su ne za mu tattauna. Mu ga waɗanne abubuwa ne za a bi, idan an bi su za a samu dawwammamen zaman lafiya. Ba a ce ba wasu matsaloli ba, amma dai in aka bi waɗannan abubuwan, wasu daga ciki, duk da ba duka za mu ambata ba, to lallai za a samu dawwammamen zaman lafiya wanda musulunci ya ambata cewa idan mutum Allah ya azurta shi da mace ta ƙwarai, to lallai daɗin duniyar nan wani abu ne ɗan ƙarami. To amma mafi jin daɗin duniya shine Allah ya azurta mutum da mata ta gari. To abu na farko wanda yake samar da zaman lafiya, yake gadar da zaman lafiya a gidan aure, mutum yana samar da shi ne tun kafin ya aura. Tun kan kai aure za ka fara, tun daga wannan lokacin ne ake samun dalilan da za su dawwamar da zaman lafiya a gidanka tun kan kai aure. Na farko shine husnul ikhtiyar, shine kyakkyawan zaɓe, wace irin mata zaka aura. Tun daga nan in kana neman zaman lafiya a gidanka, to tun daga nan zaka fara. Kuma Allah ya ba da muhimmanci akan wannan sosai, dan har sai da ya ambaci hakan a cikin Alƙur'ani. Allah ya ba wannan muhimmanci saboda yana da cikin abu mafi hatsari a rayuwar ɗan adam a ce wurin zaɓen wacce za ta zama masa abokiyar tarayya a rayuwar shi gaba ɗaya, ko kuma ita mace wanda zai zama mata abokin tarayya a rayuwarta gaba ɗaya. Wannan shine zaɓe mafi hatsari da mutum zai yi. Za ka iya zuwa ka siyo duk wani abu da aka siye shi na rayuwar nan, ka siye shi, za ka iya karbu da shi a duk lokacin da ka ga dama idan bai maka ba. To amma mace ba a yin haka, ba a gwaji a mace, haka ne ko? Ba a gwaji kuma a miji shi ma, ki ce to bara in auri wannan in gani nan da 'yan wata biyu uku, in na ga yayi min daidai to shikenan sai mu ci gaba da zama. Ana yi haka? Ba a yi haka. Shi ma namiji baya cewa bara ya zaɓi wannan matar nan da wasu 'yan lokuta in ya ga dai ta yi shikenan sai su ci gaba da zama. Ba a yin wannan. Wannan shine zaɓe mafi hatsari a rayuwar ɗan adam. Shi yasa har malamai suke ganin cewa bayan abin da ya shafi aqida ta musulunci, to wannan kusan shine na biyu, don wannan shine rayuwarka gaba ɗayanta. Dan duk mutumin da ya zama dole zaka zauna da shi, dole ce ta sa ka zauna da shi, to wannan ba ka da zaɓi dangane da idan ka fara zama da shi ka ce to za ka rabu da shi. Gwamma ƙila wanda ba ka da ba bai zama maka dole ba, shi ba dole ba dole in ka ga dama shi ke ka nisance shi ma fiye da shekara. Amma wanda ya zama maka dole, ya zama jininka, ya zama hantarka, kuma har ya zama akwai zuri'a a tsakaninku, to wannan dole mutum idan zai zaɓi wanda za su irin wannan zaman, mutum ya yi taka tsantsan, sawa'un namiji ne ko mace, musamman mata, wacce dole ne ta yi taka tsantsan wurin mijin da za ta aura. Haka iyaye dole su yi taka tsantsan wurin zaɓawa ‘ya'yayensu wanda za su aura. Shi yasa Allah mai sarki a cikin Alƙur'ani yake yi mana nuni zuwa ga wannan, cewa daga cikin siffofin mumunai da Allah ya kawo su a cikin suratul Furqan, yake cewa wa ibadur rahmanil ladhina yamshuna 'alal ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama wal ladhina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama wal ladhina yaquluna rabbana asrif 'anna 'adhaba jahannama inna 'adhabaha kana gharama Innaha sa'at mustaqarran wa muqama wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna dhalika qawama. Da yake can ƙarshe sai ya ce wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Yace su ne daga cikin siffofin mumunai bayan Allah na ƙwarai, su ne waɗanda suke cewa ya mahalicinmu, ka ba mu daga cikin matayenmu da zuriyoyinmu, ‘ya'yayenmu kenan, ka ba mu sanyin idanuwa wanda idan muka kalle su za mu ji daɗi, waɗanda idan muka tuna su za mu ji mun samu nutsuwa. Shi yasa Laraba suke ambatan gida da cewa sakan ko. Shi yasa Allah shi ma a ce ya ce ita mace ana aurenta ne, Allah ya halitta mataye daga cikin ku, daga cikin ayoyinsa ya halitta muku mataye daga cikin ku. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, ya ce litaskunu ilayha, saboda ku samu natsuwa da su. Shi yasa gida ma ake ce mai sakan, wurin natsuwa. Duk gidan da babu natsuwa a cikin shi to ba gida ba ne. Ka je in gidanku ba natsuwa a wannan gidan, ba a samun jin daɗi da annashuwa da bushasha da kowa ya ji ya nutsu da kowa, to wannan ba gida ba ne, sunan shi kango. In ya fi kowa kuɗi a unguwar, in ya fi kowa ilimi da tarin ilimi a gidan, to wannan ba a kiran shi gida, saboda babu wannan asalin abin da ake nema a gidan wanda shine natsuwa. In kuma gida sun fi kowa talauci, sun fi kowa rashin ilimi, amma ya zama akwai natsuwa da annashuwa da jin daɗi da wasa da dariya a cikin gidan, to wannan shine ake ce mai gida. To shi yasa mumunai haka suke tun farko, tun kafin su yi aure, farkon abin da suke fara shine addu'a. Suna yawaita yin wannan addu'a: ya Allah, ka ba mu mataye wayanda zama mana sanyin idanuwa, wayanda zama jin daɗi a tare da mu, da ƴaƴaye su ma zama jin daɗi a tare da mu. Bayan da zai mutum baya jin daɗin iyalin shi kuma ya haifi ƴaƴa ya ji daɗin su, zai wahala. To dole jin daɗin gidan gaba ɗaya yana tattare ne da ita wannan iyalin. Haka ita ma mace jin daɗin ta gaba ɗaya yana tattare ne da wannan mijin nata. So da zarar yau an ce an aurar da ita, to fa shikenan, duk wasu abubuwa na gidansu gaba ɗaya an ɗauke shi, yanzu ya koma kan wa? Kan mijinta. To shi yasa mijinta zai mata tasirin da ba wanda ya taɓa mata, ko iyayenta tasirinsu ba zai kai tasirin mijinta ba. Shi yasa har addininta yana da alaƙa da mijinta. Manzo Allah sallallahu yake cewa ɗayan ku ya duba da wa zai abota, domin ita mace tana kasancewa ne akan addinin mijinta. Mace tana kasancewa ne akan addinin mijinta. Yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe zai canza ta ta dawo irin abin da yake. To shi yasa dole ne mace ta tsaya tsayin daka, ta duba iyayenta su ma su duba su ga waye za su iya haɗa ta da shi wajen su yi wannan rayuwa ta aure. Musamman su iyaye, tunda su suna da wannan tajriba ɗin, sun riga sun gabace ta, sun san matsalolin aure, sun san me ake fuskanta, sun san diyya suke. Uwarta kafin ta zama uwa sai da ta zama mata tukuna. Haka mahaifinta kafin ya zama uba sai da ya zama miji tukuna. Wani irin gwagwarmaya suka yi, wani irin kai kawo suke a tsakaninsu. Ta sani in wahala take sha, in akwai wasu ɗabi'u da mijin yake da su wanda suke da wahala wurin abin nan, wurin tsallake su, to lalle fa dole ta taka tsantsan wurin ta samo ma yatta irin wannan wanda yake da irin wa'annan ɗabi'u. To wannan shine abu na farko da ya kamata mace ta sanya a gaba, addu'a. Ce ta addu'a Allah ya ba ta miji na gari, Allah ya ba ta miji wanda zai zama sanyin ido a gare da ita. Haka iyaye su ma, idan kina da ƴa mace, ki tsaya tsayin daga ki tai mata addu'a, Allah ya ba ta miji na gari wanda zai zama sanyin ido gare ta ita, ya zama za su zauna lafiya, ba wata matsala da za ta iya dawo miki. So da yawa yanzu zamanin yanzu za ga mata an musu aure ana murna, to aka samu mugun miji shikenan, sai a haifi ƴaƴa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Kai kana ganin yanzu ka fitar da ɗaya, nauyi ya ɗan ragu a kanka, to kuma sai a ƙaro maka guda biyar, a ƙaro da uwa ita ma a dawo da ita. A lokacin da ƙila ta kai manzilin da kafin wani kuma ya zo ya neme ta, duk wanda zai zo ya neme ta sai dai kawai a ce to shikenan, a yi musu aure, amma ba irin wanda kuma za a iya a ce sai an tantance ba. To saboda haka wannan abu ne mai hatsari. Shi aure yana da wahala kafin a shige shi.
Babu wahala shiga shi, to amma fa aka shiga to shikenan, batun fita ko kuma batun warwarewa, to annan ne za a samu matsala. To shi yasa akwai sauƙi in mutum ya zo neman aiki baki yadda da shi ba, to ki ce gaskiya yayi haƙuri. Baban ba ya ce yayi haƙuri, shikenan, wannan da sauƙi. Amma aka zo aka yi auren nan, aka kwana ɗaya, kwana biyu, aka yi wata, wata ɗaya, shekara ɗaya, ko aka haihu, shikenan fa. To sai dai a yi ta haƙuri, duk wata matsala da za a samu sai dai a sulhu, a ce a koma a je a yi haƙuri. Saboda haka wannan shine mafi hatsari wurin zaɓen miji. Saboda haka wajibi ne iyaye su tsaya tsayin daka wajen yi ma ƴaƴayensu addu'a, kuma su koyar da ƴaƴayensu su ma su zama masu mene, masu yin addu'a, saboda me? Saboda samun abokin rayuwa nagari. To akwai wasu abubuwa, yanzu misali bayan na yi addu'a, dole in kai addu'a kuma sai ka me? Ai dole kai kuma sai ka motsa, ko? Ba za ka yi addu'a ba ne ba ki zauna a gida shi kenan ki addu'a, yanzu kina jira Allah ya jefo miki mijin daga sama. A'a, ba zai yi ba. Ko dole kila mijin zai zo. To mijin idan ya zo shi kenan sai ka ce addu'a ta amsu. A akwai wasu siffofi da za a duba a gani ya cika wa'annan siffofin. Idan ya cika su shikenan sai ya aure, in kuma bai cika su ba to sai a bashi haƙuri, sai a jira wani. Wa'annan siffofin shine farkon abin da ake duba idan miji ya zo. Na farko za a duba addinin shi. Menene addinin shi? Aqidar shi. Ahlus sunna ne wal jama'a, to shikenan ya cika wannan mai sharaɗi. Ahlus sunna ne, yana da aqida mai kyau, an yi bincike akan wannan an tabbatar, to shikenan wannan sharaɗi ya cika. Wannan siffa, babbar siffa an same ta. Siffa ta biyu shine al-khuluq. Shi yasa a can manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ku taron matasa ku yi aure. Har yake cewa ita mace da yawan mutane sukan yi aure ne sukan duba wasu siffofi guda huɗu akan mace, ko dai addini, ko dai kyanta, ko dangantakarta, ko dukiyarta, ko kuma addininta. Sai ce amma ina horanka, ina umurtarka da ka zaɓi mai addini. To ita ma mace haka ne. Akwai macen da tana kallon ya kyan mijin yake, ya tsayuwar shi take, yaya siffar shi take ta halitta. Wata kuma takan duba mai dangantakar shi, ɗan gidan sarki ne ko ɗan gidan gwamna ko ɗan gidan wani malami ko kaza. Wasu kuma sukan duba mai dukiya ne ko ba mai dukiya ba ne. Waɗansu kuma sukan duba addini. Amma manzo Allah ya ce ki zaɓi wanda yake da addini, domin duk wanda ya zaɓi wanda yake da addini to lalle Allah zai yi albarka a cikin wannan auren. So da shi mai addini idan ya so mace to zai kyautata mata iya kyautatawa, in kuma ya ƙita to ba zai wulaƙanta ta ba, ba zai tozarta ta ba. Shi yasa wani ya saki matar shi sun rabu, sai aka zo ake tambayar shi aka ce to an ji labarin ka saki matarka, to amma ga wani yana so zai neme ta ya aura, ko za ka iya gaya mana wasu daga cikin halayenta? Ya ce ni ina ruwana da ita, bayan na riga na suke ta, ni ban zama mai tozarta wanda kuma na rabu da shi ba. Ya ce ba abin da zan gaya muku dangane da ita. To wannan shi ne wanda yake da addini, in ya ƙi mace to ba zai wulaƙanta ta ba, ba zai tozarta ta ba. To wannan shi ne abu na farko, addini. Na biyu kuma shi ne alkhuluq, kyawawan ɗabi'u. Shin yana da kyawawan ɗabi'u? Yana da girmama mutane, da girmama manya, da jin tausayin ƙanana? Wayannan siffofi ne wanda ya kamata a duba su. A je a tambaya anguwar da yake, yana girmama mutane, yana tausayin na ƙasa da shi, yana girmama iyayen shi. Idan wani abu ya faru tsakanin shi da wani, suna jayayya ko suna faɗa, idan wani babba ya zo ya mai magana yana denawa, ana ba shi shawara ya ji. Saboda idan kika je kika samu miji wanda baya jin maganar wani na gaban shi, dole wata rana za a zo a yi a samu saɓanin da sai an dawo wajen iyaye, an zo an yi sulhu. To in baya jin magana kowa shikenan an samu matsala. Dan akwai irin wayannan, Zai ce shi ina ba zai zo ba, ko matar shi ta yaji ya ce ba zai zo ba, ya zaman shi ya ce in ta ga dama ta dawo. Kuma in ta dawo, wani ya san ƙila iyayen dama tana zuwa ƙila za su dawo da ita, shi ba zai zo ba kuma ba zai turo kowa ba. To masu irin waɗannan siffofin dole a nisance su. Ka tsaya ka kalli mutum da kyau, a duba ɗabi'un shi a cikin abin da ya shafi ibada, yana kiyaye sallah. Saboda sallah tana cikin muhimmancin abin da za a duba ga dukkan wanda za a ba shi aure. Shi yasa Allah mai sarki ya ta nusantar da mu a cikin Alƙur'ani akan irin wannan. Da ya karanta Suratul Baqara, tun da ya fara magana akan abin da ya shafi mata, tun daga ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim fas-salihatu qanitatun hafizatun lil-ghaibi bima hafiza Allah. Ya taho wajen abin da ya shafi zance akan saki, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalatha quru. Ya tsallaka wurin shayarwa, wurin adadin saki, duka Allah ya ta magana akan idan mace an sake ta tana so ta koma, idan mace mijinta in ya rasu za ta yi idda, za ta yi kaza. Duk wannan rukunin Allah ya yi ta magana ne akan abin da yake kai kawo tsakanin mata da miji. Ayoyi barkatai Allah ya kawo su a cikin Suratul Baqara. Da ya tashi kullewa gaba ɗaya, da ya gama, da ya tashi kullewa sai ya ce hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qaniti. Sai ya rufe da magana akan sallah saboda muhimmancin sallah ga ma'aurata. Duk namijin da baya iya kiyaye sallah to ba zai iya riƙe aure ba. Kai ya ruɗe ka wannan duk kuɗin shi. So da sallah ita ce jigon gidan aure. Haka kuma Allah madaukakin sarki da ya zo magana akan a can sota Taha yake cewa wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk wal aqibatu littaqwa. Yace ka umarci iyalanka da sallah kuma kai haƙuri ka doge akan haka. Allah ya ce ba za mu tambaye ka wani arziki ba, mu za mu azurta ka. Kenan mafi yawancin ma'aurata arzikinsu yana rataye da wannan sallah. Matuƙar za ka kiyaye sallah da iyalanka, to Allah ba zai taɓa tozarta ka ba, zai baka abin da za ka cika rayu a gidanka. To dole ne a kalli miji ta wannan fuskar, me ya alaƙar shi da sallah? Haka Annabi Ibrahim alaihi salam, lokacin da ya je ya aje matarsa Hajara a garin Makka, lokacin ba kowa sai su kaɗai da ita da Ismail. Da ya juya ya je ya aje su a ƙarƙashin wata bishiya babba, sai ya aje musu dabino, sai ɗan abin ruwa da su. Ta juyo ta biyo shi, tana ta kiran shi, bai ce mata komai ba. Sai ta ce mishi Allahu amarka bi hada? Yace na'am. Ta ce Allah ne ya umarce ka ka aje mu anan? Yace eh. Ta ce to idan la yukhzina abada. Ta ce to ina da tabbacin Allah ba zai tozarta mu ba. Annabi ba bai waigo ba, da ya hau saman wani waje sai ya daga hannu ya ce rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghayri dhi zar'in inda baytikal muharram. Sai ya ce rabbana liyuqimus salah. So da ya san arzikin sa yana rataye da wannan sallah. To saboda haka miji dole a duba wannan, me ya alaka shi da sallah. Da yawa wasu matsaloli da muke samu a gidajenmu rashin kiyaye wannan sallar. Akwai hikima mai girma da Allah ya sa ya ce barka yin sallolin nan guda biyar a yini. So ya san ɗan adam, ya san kasalar ɗan adam, ya san matsalolin ɗan adam. To in kika ga rikici yana ta faruwa a gidanki, to ki binciki kanki, ki binciki kanki. Kina yin sallah akan lokaci? Kina kiyaye sallah? Ko in kin zo yin sallah kawai kina yi ne kina tunanin wani abu daban? Ga sallah kawai kike ki shikenan ki sallame. To ya kamata mu riƙa waiwayin waɗannan abubuwa. To kyawawan ɗabi'u, dole kyawawan ɗabi'u sai an haɗa su bayan girmama manya da jin tausayin na ƙasa, sannan kuma ka haɗa wannan da abin da ya shafi ibada, musamman abin da ya shafi sallah. Sannan alhubbu wa tumi'inan, dole a duba wannan sifa ita ma, so da natsuwa. Shin kina son wannan? Lokacin da kike gan shi, ki kalle shi, kina son shi?
Kin ji san shi a zuciyarki? Kin ji kin natsu da shi? Idan ba a samu wannan ba, to ki haƙura da shi. So da shi aure soyayya ce, kuma aure natsuwa ce. Idan ba wannan, to shi ke ba aure. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani ya zo ya ce mishi, zan yi aure, akwai wata mata da zan aura. Mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake ce masa, je ka ga matar. Yace ka ganta? Yace a. Yace to je ka ganta. Me yasa? Saboda in ya ganta zai ji ya natsu da ita, shikenan. In bai natsu da ita ba, to ya canza wannan. Sai manzo Allah sai ya ce fa innahu ahra ay yu'dama bainakuma. Sai ya ce manzo Allah ya ce domin ganinta da zaka yi wannan shine zai dawwamar da soyayya tsakaninku, shine zai dawwamar da aurenku. To haka mace ba a ce mata kawai shikenan an haɗa ki da wani aure, a akwai buƙatar ta ganshi. Kamar yadda namiji ƙila akwai siffan macen da yake so, wani yana son doguwa, wani yana son gajera, wani yana son matsaikaciya, kowa da irin siffar da yake so ko? To ta iya ita ma mace akwai irin siffar namijin da take so. To a batta ta ga wannan namiji, ta natsu da shi, ta samu natsuwa da shi, shikenan. Amma matuƙar aka rasa soyayya, aka rasa samun natsuwa, to wannan auren a haƙura da shi. To haka shi ma namiji ya je ga wannan mata, a ce mata wane ne muke so za mu haɗa ki aure da shi, wane kaza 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 kaza, kin gane shi? Eh, na gane shi. Ya muke? Eh, ya mun gaskiya. Ko kuma ta yi shiru, kamar yadda aka ce ita budurwa aka ce tana son wani, aka ga ta yi shiru, to ta yadda kenan. Amma fa ba kowace mace bace. Allah ya sa mu dace. To shi yasa dole a samu soyayya, a samu wanda mace take so, wanda ta nutsu da shi, wanda ta ga ya mata, mutum wanda yake da siffa, kyakkyawar siffa, siffa mai kyau, wanda duk inda ta je za ta iya nuna shi ta alfahari ta ce wannan fa shine mijinta, wanda duk sanda ta tuna shi za ta ji nutsuwa, ta ji daɗi a zuciyarta. Wannan zai sa ta mai biyayya, ta mai duk abin da yake so. Sannan alkafa'a, alkafa'a. To sai dai kila ka iya cewa tsakanin addini da kuma siffan mutum ko kuma kyau, misali mu ɗauke shi a kyau, tunda shi kyau abin da kyau nisbi ne, kowa da inda yake kallon kyau. Wani in za a ce wane yana da kyau, ita kuma a wajenta ba mai kyau ba ne. Sai dai akwai wanda ake tarayya gaba ɗaya akan cewa kyakkyawa ne. To amma Allah saboda rahamarsa sai ya sanya mu kowa a idansa akwai abin da yake kallo ya zama mai kyau. Wani kana cewa wacce kyakkyawa ce, kai ta zumuɗi kana shi kuma yana ganin wallahi shi kuma ƙarshen mummuna ce a wajen shi. Shi ma ƙila wacce yake ganin kyakkyawa ce, kai ma kana ganin wa mummuna ce. So da kowa akwai abin da yake kallo. To haka su ma mata. To yanzu mutum idan ya zo, in ya zo zai nemi aure, ko kuma mace in ta zo aka ce to ga maza nan, akwai wani, akwai wani, me ya kamata ta fara dubawa? Addini ko ta kalli siffar da za ta natsu da ita? Me ya kamata ta duba? Ina tambayin ku, me za ta duba? Addini. Addini ko? To malamai ba sa ganin ta fara duba addini. Saboda me? Saboda in za ta ƙi shi, kada ta ƙi shi, saboda in za ta ƙi shi, ta ƙi shi don Allah. Yanzu misali idan ta zo ta kalle shi ta ga, ko kuma aka ce aka bincike addini, to shi kenan mai addini ne, to ina son shi, na amince. To kuma ana zuwa da shi sai ta gan shi kai bayan da take son shi ba.
Ta ji kuma bata natsu da shi ba. To dan me za ta bar shi kenan? Dan duniya ko dan addini? Dan me za ta bar shi? Saboda bai mata ba ko? Ba wai addinin shi ba. Kun ga kenan zai zama ta ƙi addini kenan. To amma idan ya zama misali ta fara duba siffar shi, tsayuwar shi, yadda yake, kyan shi da sauransu misali, ta ji ta nutsu da shi, tana son shi, sai kuma aka ce to fa kuma addini sifir ne, zero ne addini, sai ya ce a to shikenan, ya kama hanyar shi. Kaga ta ƙi shi dan wa? Saboda ba shi da addini ko? To kuma manzo Allah ya ce duk wanda ya ki wani abu dan Allah, to Allah zai canza musu mafi alkhairinsa. To a fara samun natsuwa da so. An gane ko? Idan aka samu wannan, to huduwa ta biyu, a binciki addinin mutum. Me addinin shi? Saboda duk addinin mutum in mace bata samu natsuwa da shi ba, bata so shi ba, to shikenan za a yi aikin banza. To kuma kake da ki biya maƙyale-ƙyalen duniya kuma ba addini. A haɗa duka biyun. Tunda da Allah ya ba su muhimmanci a cikin Alƙur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wata mata ta zo ta ce, ya Rasulullah, ina son ka, ina so na ba da kaina ka aure ni. Manzon Allah ya kalle ta, ya kalle ta ga sama, ya sauko, ya kalla, ya kalle ta, kawai sai ya tsugura da kashi, bai ce komi ba, sallallahu alaihi wasallam, ya shiru. To saboda manzon sallam in ya ce baya son ta, akwai wanda zai so ta? Ba wanda zai so ta har abada shikenan. Saboda tausayi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bata mai ba, kawai sai ya shiru. Har wani sahabi a gefen sa ya ce, ya Rasulullah, in baka son wannan matar, ni ina da buƙatar ta aura mana ita. Manzon Allah ya ce, to je ka kawo sadaki. Aka ɗora masa aure. To kenan akwai buƙatan dubawa. Gane ko? Akwai buƙata a duba. Ita ma mace ta duba mijin da za a bata. Ta duba mijin da za a bata. To sai na gaba shine alkafa'a. Kafa'a shine ya zama daidaito, daidaito wurin abin da ya shafi al'amura na duniya. Kada a ce misali, ki ce sai ke ‘yar talakawa da ƙyar kuke samun abin da ku ci a gidan, ki ce sai ɗan gidan gwamna za ki aura. To ki tabbatar da cewa ko da ya zo ya aure ki, to zai wulaƙanta ki ne, ba zai girmama ki ba. Saboda zai ga cewa kaman kyautar shi aka baki, ko kuma an baki shi ne saboda kuɗinsa, saboda dukiyar shi. Shi yasa malamai sun ta magana akan wannan kafa'a, har namiji in zai nemi mace, to ya je ya nemi wacce ta dace da shi. Kada shi talaka ya ce ai ƴan gidan masu kuɗi zai aura, wacce ƙila in sun yi hutu, an yi hutun makaranta, a London suke hutu, ta tafi ta bar shi a gida, sai ya zama mijin hajiya. To dole ya zama akwai kafa'a. Kada baki ya ce sai ya auri balarabiya. Yasa malamai suna duba wannan, sai ya zama akwai kafa'a. Talaka talaka, mai kuɗi mai kuɗi, haka haka. Shi yasa ku daina zargin wai masu kuɗi don sun hana talakawa ƴaƴansu. Ƙila wani jarin shi gaba ɗaya bai fi a sai mata man da za ta shafa ba a kai. To ya zai aure ta? Baban zai ci gaba da ciyar da ita kenan. Ba a zargi a irin wannan. ‘Yan gidan sarki, sarakunan su aure ta. A samu kafa'a, daidaituwa a wajen al'amura na duniya. Kada ki ce ke ‘yarki sai mai mota, kuma mijinki bai taɓa siyan keke ba. Ba shi da keke ma. Tun da aka aure ki, a ƙafa kike zuwa, a ƙafa kike dawowa. Keke napep, mota an cika, an yi tutsutsu, da ƙyar kike biyan kuɗin mota. Ki ce ke ‘yarki dole sai mai mota za ta aura. To zaki dan duniya kenan, kina bashi wannan, to shikenan, daga ƙarshe abin da zai faru ba ki ji daɗin shi ba.
Wa'ancan siffofin ya kamata a kiyaye su da kyau: addini, kyawawan ɗabi'u, sannan a samu soyayya da natsuwa tsakanin su ma'auratan guda biyu, wanda yana dawwamar da zaman lafiya idan aka yi aure. Shi yasa Allah ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa. Maza aka ce ku auri mataye masu siffofin da suke muku daɗi, siffar da kake so, irin macen da kake so. Ga mata na Allah ya kala kala, to ka zaɓa. Shi yasa Allah ya ce mata maza su auri huɗu. Shi yasa da ya ce ma taba lakum minan, sai ya ce mathna, ka auri guda biyu, sai ya fara da guda biyu. Ilo ne yana son doguwa kuma yana son wa gajera, shikenan ka auri doguwa, ka auri gajera. Aurenka na farko sai ka auri waɗannan siffofin guda biyu. Sai kuma ka duba wani siffofi kuma kake so, sai ka ƙaro guda biyu, huɗu kenan. So da Allah shi ya san namiji, ya san wa ya halitta, ya san me ya halitta a cikin zuciyar shi, ya san ya yake, sai ba shi dama har ya auri mata guda nawa? Guda huɗu. To saboda haka ana yin aure ne aka samu nutsuwa, ana yin aure ne a samu daidaito. An gane ko? A samu daidaito. Sannan abu na gaba, wannan shine abu na farko ko? Kyakkyawan me? Kyakkyawan zaɓi. Kyakkyawan zaɓi. Ki tsaya ki natsu, ki duba wani miji ne ya kamata ki rayuwa da shi a rayuwarki. Kada ki tozartar da kanki. Addu'a na farko, na biyu ki duba addini da kyawawan ɗabi'u, sannan kuma wanda kika natsu da shi ke ji kina son shi. Sannan kuma ki duba daidaito, ba mai kuɗi ba ne can nesa, ke kuma a gidan talaka can ƙarshe da zai wulaƙanta ki. Ba talaka ba ne ba can nesa wanda ba shi da abin da zai iya ciyar da ke, ko kuma gidanku kuna ɗan cin ƴar shinkafa da ɗan nama. An gane ko? Kai ya zama mijin da ƙila in kika ji zafi za ki iya mai gori. La. To shi yasa aure in za a yi shi akwai bincike da ake na gaske. To amma da yawa ba a yi. Yarinya ma yasu shekara suna soyayya da sauran iyayen ba sani ba. To ita zuciyar mace kaman kwalba take. Duk sanda ta fashe to haɗa ta zai wahala, ko an haɗa ta dai za ga wannan tsagon yana nan a tattare da ita. Idan ta so mutum na farko da ta fara so, ta zo ta rasa shi, to wannan san nashi a zuciyarta baya goguwa. To shi yasa dole a yi taka tsantsan. Dole a yi taka tsantsan. Allah ya sa mu dace. Ba kowanne ba ne da kin gan shi zaki ji shikenan ina son shikenan na nutsu shikenan. La. Kina da mahaifiya, kina da mahaifi, kina da yaya, kina da ɗan uwa da zaki shawara da su akan wannan. Ba duk sanda zaki shawara da wani ɗan uwanki ko wata ƴar uwarki, ki nisanci ƴar uwarki wacce take son duniya. In dai akan aure ne, kar ki yadda ki shawara da ƴar uwarki mai son duniya. Dan akwai ƴan uwa masu son duniya. Ni sai mai mota, sai mai gida. Yana da gida? Yana da mota? Me ya sana'ar shi? To kin ga irin wannan, ki nisance su wajen yin shawara da su. Ko a ce? Ah, gurgu wai ba shi da mota ki. Allah ya kiyaye. Na biyu shine tajannabu kulli ma yuskhit Allah ta'ala fi fatrati al-khutbah wa fi afrah al-urs wa fi'li kulli ma yu'addi ila al-baraka. Shine nisantan dukkan wani abu da zai janyo fushin Allah. In dai ana neman zaman lafiya a gidan aure, to dole lokacin yin auren na a nisanci dukkan wani abu da zai kawo fushin Allah, da zai janyo fushin Allah a lokacin neman auren da kuma lokacin da aka yi auren, ranar bikin. Irin hotuna da ake yi, da ake yin su pre-wedding ne ko menene, dole mata su nisanci wa'annan.
Wannan ya saba wa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya saba ma al'adun Bahaushe. Haka ne? Ko kin taɓa ganin mahaifiyarki ta ce wannan hoton mun yi shi ne ana saura sati ɗaya ɗora mana aure da babanki? Waye taɓa gani? Ba sa yi, ba al'adar Bahaushe ba ce. Sai dai iyayen zamani. Kusa akwai iyayen zamani wanda ba su daɗe da yin aure ba. To dole a nisanci wannan. Kaga an sa hoto a Facebook, an sa hoto a Instagram, an sa hoto a TikTok, an sa hoto a abubuwa gashi nan ba kyan gani. To dole a nisanci wannan. Dole a nisanci wannan, a nisanci zuwa a ce ba a je a sha ice cream, a je a yi kaza, a yi wannan, duk dole a nisance shi. Wasu ranaku da ake cewa a ce yau ranar kaza, gobe ranar kaza, yau ranar lalle, sai an je an kama wani waje an zauna da maza da mata a zauna ana lalle, a ce ranar menene, duk gashi nan dai kala kala. To dole a nisanci wannan, don wannan yana janyo fushin Allah. Allah ya hana mata da maza su haɗu a waje ɗaya. Kuma a lokacin da mace za ta iya ƙila ta ja zaninta ya wuce mai har ya wuce har ya kai zuwa ga gwiwarta, kuma ga maza a zaune, kuma ita ba su haɗa dangin baba ba balantana da mama, shi ba wanta ba, shi ba ƙaninta ba, shi ba mahaifinta ba, shi ba kawunta ba. To dole duk wannan abin yana janyo fushin Allah, dole a nisance shi, dole a nisanci wannan. Haka ranar biki, dole shi ma a nisanci dukkan abin da zai janyo fushin Allah. Kaɗe-kaɗe da ake da waƙe-waƙe da raye-raye, mata ba a hana su su yi, mata ba a hana su su yi nishaɗi ba ranar biki. Kamar yadda da muka samu iyayenmu na baya ai suna yi, za a kira masu kiɗa da ƙwarya ko sa a cikin ruwa suna bugawa, mata ne kawai a wajen, suna rera waƙarsu, suna ɗin nishaɗinsu, suna dariya, suna rawarsu a tsakaninsu, ya zama mata ne kawai a wajen. To amma yanzu za ga an tafi an je an kama hotel ko an kama wani hall, baba wai ya zo saboda tsabar lalacewa, ga mahaifi ga mahaifiya, mahaifiya ta ɗauko kek ta sa a bakin ango, mahaifi kuma shi kuma ya ɗauko kek ya sa a bakin amarya. Wannan wani irin lalacewa ne, ɗabi'u ne na Turawa, kuma ɗabi'u ne wanda ba na musulmai ba. Duk wanda ya wannan, lalle bikin shi ba zai albarka ba. Ko da ko kai a zahiri kana ganin albarka, wallahi ba albarka a ciki. Zaka sha mamaki da zaka zauna da su ka ji halin da suke ciki. So in abu an Allah ya faɗa abu ko manzo Allah sallallahu ya faɗa abu, to shikenan. Ka yadda ko baka yadda baka gwada ka gani, zaka ji abin da ake ji. To dole a nisanci irin wannan. Kaga an zo wai mama baba ya riƙe matar da ɗan shi zai aura, suna rawa. Wannan wani irin lalacewa ce. Ana ganin an waye, ta sa kaya irin kayan da 'yan coci suke sawa. Na? Eh. Ga maza ga mata a zo ana rawa, mata sun yi layi, maza su ma sun yi layi, ana rawa ana waƙa. To dole a nisanci wannan, don wannan yana kawo fushin Allah mu ɗauke sarki. Sannan duk wani abu da zai janyo albarka a cikin wannan auren a kusance shi. Addu'o'i, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ɗayan ku ya siyi jariya, falyaqul Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alayhi waliyad'u bil baraka. Wa idha ishtara ahadukum ba'iran falyakhudh bi dhirwati sanamihi waliyad'u bil baraka walyaqul mithl dhalik. Idan mutum yayi aure, ana son farko idan ya shiga ɗakin matar shi zai sallama. Dan ya sallama kamar yadda ake yi, sai su tashi su yi nafila raka'a biyu saboda su gode ma Allah mai sarki. Sai ya dafa, sai ta cire ɗan kwalta, sai ya dafa nan ɗinta. Menene sunan shi? Ba goshi ba, ɗan gaban goshin, maɗagarta ko? Sai ya dafa wajen, sai ya karanta wannan addu'a: Allahumma inni as'aluka khairaha Wa khayra ma jabalta alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alayhi. To in Allah ya yarda, wannan addu'a da ya ce, ya Allah, ni ina neman tsarin daga dukkan irin ɗabi'u da ka halicce ta da su da sharri, ya Allah, ina neman tsarinka daga su. Kuma dukkan wata ɗabi'a ta alkhairi da ka halicce ta akan ta, ya Allah, ina roƙonka ka tabbatar da ita a tattare da ita. Don Allah da za ga albarka a cikin gidanka. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Kuma in kai haka shine kayi musulunci, in kai haka kuma shine ka nemi albarka. Kada kai hauka ka kwashi abokai a je a shiga, ko kuma ke ma kake hauka ki bar ƴan matan amarya a cikin gida, ai sai angon ya shigo, a shigo ai ta fitsara, ai surutu, ai waye. Sai zama abin da kuka fara da shi shine fitsara. Littafin ku na aure za a ɗauko sai a rubuta wannan surute-suruten da wannan wasan da waye da kuka yi da ƴan matan amarya da abokan ango, sai a rubuta. Bai kuma a fara rubuta addu'a a cikin faifan abin da ya shafi auren. To dole a nisanci wannan. Shi yasa ƙawayen da za ki yi wanda za su raka ki su taimaka miki wajen yin wannan bikin, sai ki zaɓi waɗanda masu jin tsoron Allah ne, masu jin zancen iyayensu, wayanda ana kai ki za su tattara ina su ina su su koma gida, ba fitsararru ba marasa kunya. Allah ya sauke. To wannan ita ce addu'ar da ake. To dole abu na biyu kenan, mu nisanci dukkan abin da zai janyo fushin Allah a cikin aure. Na uku shine tahsinul baiti min ash-shaytan qadra al-imkan, shine tsarkake gida daga shaytan. Duk yanda za ka yi ka ga lalle babu shaytan a gidanka, to kai. Manzo Allah sallallahu ya karantar da mu hanyoyin da za mu kori shaydanu daga gidajen. Akwai hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka ku daga Jabir yake cewa idza dakhala ar-rajulu baytahu fa dhakara Allah azza wa jalla inda dukhulihi wa inda ta'amihi qala ash-shaytan la mabita lakum wala asha, wa idza dakhala falam yadhkur Allah inda dukhulihi qala ash-shaytanu aywa qala ash-shaytanu arid qala ash-shaytanu aridkum arid qala ash-shaytan هذا لكم المبيت لكم المبيت، فإذا لم يذكر الله عند طعامه قال لكم المبيت والعشاء. Idan mutum ya shiga gidansu, idan mutum ya shiga gida sai ya ce bismillah, bismillah walajna wa bismillah kharajna wa ala rabbina tawakkalna, sai sallama aka amsa, sai shaidan ya ce to fa ba mu da kwana a gidan nan, ba yau ba za mu kwana a cikin gidan nan ba. Akwai wani shugaban shaidanin da suka biyo bayan ka suna so su shiga gidanka, sai ya ce to ku fa yau ba za ku kwana a gidan nan. Idan kuma ku zauna za ku ci abinci, ko ce bismillah, zai ce to yau kuma ba mu da cin abinci, zai ce ba mu da kwana, ba mu da cin abinci, sai su fita su bar gida. Idan kuma mutum bai ambaci Allah ba lokacin da ya shiga, sannan lokacin da zai ci abinci bai bismillah ba, sai su ce to, sai ya ce musu anan za ku kwana kuma anan za ku ci abinci. To sai shaidanu su zauna a gidanka. Idan kuka gama cin abinci da su, kafin ka tashi ka je kwanta, za su je su kwanta a gadonka su shime shime. Shi yasa har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku kuma ya zo zai kwanta akan shimfiɗarsa, to ya kama ta ya ninka ta biyu da hannunsa, sai ya kakkaɓe ya kakkaɓe ya kakkaɓe ya bismillah, saboda akwai shaidani da ya zo ya kwanta bayan ka gyara wannan shimfiɗarsa. Sannan mutum sai ya addu'a. Shi kuma za ka yi addu'a ne za ka kwanta, saboda ranka da za ta tafi zuwa ga Allah mai sarki. Ake so ka yi alwala. Idan ka yi alwala, ka yi addu'a, ka kwanta, to ranka za Allah shi Allah yana zara ran mutum da lokacin da yake mutuwa, lokacin da yake bacci. Allahu ya tawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. To.
To ranka za ta tafi zuwa ga Allah mai sarki. In kayi alwala, kayi addu'a, sai ta je ta yi sujada ga Allah mai sarki. Sai ka ji kayi bacci ga cikin nishaɗi da jin daɗi. Idan kuma ba kai wannan ba, to sai lokacin da ta yi sama, sai wani shaidani sai ya tsare ta, sai ya sa ta a wani lungu, sai ta ba ta labari na tsoro, sai ga sanuwa ta biyo ka, ka kasa gudu, ga wani rafi a gabanka ka kasa tsallake shi, ganka ga ka a ciki, kai baka fita ba, kai kuma baka nitse ba, kana ta wahala. Ko wani abun tsoro shine zai zo ya ta ba ta wannan labarin, saboda ya firgita ka, ya hana ka yin bacci mai daɗi, ta yadda ba za ka iya tashi ba da ƙarfinka da nishaɗi ka bauta ma Allah. To dole mutum ya zama yana addu'o'i, saboda wannan zai sa shaidanu su bar gidan shi, zai samu nishaɗi da jin daɗi a cikin gidan shi. Abu na gaba shine na huɗu, shine tarbiyatul bait ala ta'atillahi wa ay yakuna at-ta'awun ala ta'ati bayna az-zawjayn min ahammi ahdafiha. Ya kasance an yi tarbiyyan gidan akan yi ma Allah da'a, sannan kuma ya kasance akwai taimakekeniya tsakanin mata da miji wurin tabbatar da wannan da'a ga Allah, kuma ya zama shine abu mafi muhimmanci a gidan. Kiyaye ibada, dukkan wani abu da ya shafi addini a kiyaye shi, dukkan wani abu da ya zama saban Allah ne, da mata da miji su taimaka ma junansu wajen kore wannan abu. Kallace-kallace marasa amfani a nisantar da su daga gidan. Mataye da suke kawo miki ziyara su zauna don gulma, ki nisantar da wannan gulmar tasu. Da yanzu akwai 'yan matan ma da suke zuwa su tambayi mace me ke faruwa tsakaninta da mijinta. Idan doluwa ce kuma ya ta saki baki ta ba su labari. Sun yi hotuna a waya tsakaninta da shi, ta ɗauko ta nunnuna musu. Wata ta mamaye ta, ta shiga ta tuttura a wayarta, ta je ta posting ɗin shi a Facebook ko ta posting ɗin shi a wani waje. Duk wanda yana faruwa. To dole mace ta nisanci irin wayannan abubuwan. Dukkan abin da zai zama taimako a wajen bauta Allah to a yi shi. Dukkan abin da zai zama taimako ko kuma dukkan abin da zai zama saɓon Allah ne, ku taimaki juna a tsakaninku wajen mene, wurin kore shi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa rahimallahu rajulan qama min al-layli fa salla wa ayqadha imra'atahu fa in abat nadaha fi wajhiha al-ma. Rahimallahu imra'atan qamat min al-layl fa sallat wa ayqadat zawjaha fa in aba nadahat fi wajhihi al-ma. Manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa madalla da namijin da ya tashi cikin dare ya salloli, ya sallah, ya qiyamul layl, sannan ya je ya tashi matar shi, ya ce tashi ke ma ko raka'a biyu ke. Ya ce in ta ki tashi sai ya ɗebo ruwa ya furza mata a fuskarta, ya goga mata, saboda ya kori shaiɗan ɗin da ya hana ta tashi. Ya ce madalla da irin wannan namiji. Sannan ya ce madalla da matar da ta tashi cikin dare ta yi salloli, sannan ta je ta tashi mijinta ta ce ka tashi ka yi ko raka'a biyu ne ke ma, ka tashi ka yi sallar dare. In ya ita ma ta ɗebo ruwa ta goga mai a fuska har ya tashi. To in baki aure mai addini ba, ya za a wange lafiya? In mai addini ne shikenan, ya san wannan mene hadisin, zai tashi. Ko bai tashi ba, ba zai faɗa ba. Amma mara addini ne fa, ce duk wahalar da ya je na sha a kasuwa kila kya jima'i. To shi yasa yana cin amfanin auren wanda ya san addini ke. Zaka ce mai addini fa ba sai malami ba, ba sai malami mai tarin ilimi na wanda ya san ya kamata a cikin addini, ya san addininsa. An gane ko? Wannan shi ne. Sannan abu na huɗu ko na biyar ko, shi ne an ya'rifa zawjani anna ziwaja tamattu'un wa mas'uliyya. Shi ne miji da mata ko mace ta san cewa lalle fa aure nauyi ne, jin daɗi ne da kuma nauyi. Ba nauyi ba ne kawai, jin daɗi ne da nauyi, ba kuma jin daɗi ba ne kawai.
A ke yanzu da kike a gidanki, manzo Allah sallallahu cewa yi wal mar'atu mas'ulatun an ra'iyatiha, ko kuma fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha. Mace mai kiwo ce a gidan mijinta, kuma Allah zai tambaye ta akan wannan abu da take kiwo. Ko da ba ku da ɗa, ba ku da ‘ya'ya, to ke za a tambaye ki akan tsaftar gidan, samar da natsuwa a cikin gidan, nisantar da dukkan wani abu da zai zama tashin hankali a cikin gidan. Kar ki zama matar da mijinta in ya je ya zauna wurin mai shayi bai so a tashi. Ya so a yi tafira 10n dare, 11n dare, saboda daga ya tuna ki gaban shi faɗuwa yake, baya koma sai ki yi bacci. Wannan ba mata bace. Akwai matan da haka suke, mazajensu daga santuna sai su gaban su ya faɗi, hankalinsu ya tashi, ba sa iya koma sai ta yi bacci, ya tabbatar ta yi bacci, ya je ya riƙe slippers ɗin shi ya shiga a hankali, ya je ya kwanta. Ana kiran asuba, fit ya fita kafin ta tashi. Wace ‘yar mata ce wannan? Ki sani cewa Allah zai tambaye ki akan wannan mijin, kuma shi ma Allah zai tambaye shi akan ki. Shi yasa Allah mu suke cewa innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyamah. Lalle wa'inda sun kowa hasara ranar tashi alkiyama shine mijin da ya rasa matar shi. Shi gashi a wuta, matar shi tana aljanna. Ko ita tana wuta, mijinta yana aljanna. Wannan su suka fi kowa hasara. Allah ya tsare mu. To saboda haka taimakekeniya ake yi, a taimaka ma juna wajen bin Allah madaukakin sarki, sannan a taimaka ma juna wajen sauke wannan nauyin da kuka ɗauko a tsakanin. Kowa ya tsayaye abin da yake shine haƙƙi a kan shi. Kan mace ta ce, "A'a, ni sai mijina yayi kaza sannan ni ma zan yi, sai yayi dariya sannan zan yi dariya, sai ya murmushi sannan zan yi murmushi, in ya shigo a ɗore, in ya ɓata rai, ni ma sai in ɓata rai." Za ka ji har labari suke bayarwa, ai da ya shigo wani wai shi ya wani murtuke, ni ma na banza da shi, can ma na watsar da shi. Kina ba ƙawayenki labari, su kuma za su ɗauka su je su yaɗa, kina kamar burgewa kike. A'a, ke suna kallon ki a doluwa ne, bata san abin da take yi. Lokacin da aka samu damuwa daga wani ɓangare, to ɗayan sai ya taimaka ma ɗayan ɓangare wajen yaye damuwarsa. Wannan shine aure. Ki kiyaye, idan mijinki ya ce baya son su wane da wane da suke shigowa gidan, to ki kiyaye, kar su ƙara shigowa. Da wacce da wacce nake so ki mu'amala, to ki kiyaye ki mu'amala da su, sai dai in kin ga wani sharri daga gare su, sai ki ƙoƙarin ki faɗakar da shi, ki nusantar da shi, ki nuna mai wacce da wacce da kace yi mu'amalar su fa suna da kaza da kaza da kaza. To wajibi ne ya zama kowa ya ji cewa lalle wannan auren nauyi ne akan shi. Nauyi ne akan shi. Duk yadda za ku yi, ku ga kun sauke wannan nauyin don ku zauna lafiya, a taimaka wa juna, to ya kamata a yi. Abu na shida shine an ya'rifa az-zawjani anna az-ziwaja ibadatun wa tadhiya. Mata da miji su san cewa lalle fa shi wannan aure da kuke gani, lalle aure a tsakanin mata da miji ibada ne kuma sadaukarwa ne. Da farko ibada ne. Duk lokacin da kike ɗauki aure a matsayin ibada, to kina jin cewa ba fa mai biyan ki sai wa? Sai wa? Akwai wanda yake biyan wani ibadar da yake yi? Yanzu idan muka yi sallah, wani ke biyan mu? Waye muke neman lada a wajen shi ko wajen biyan musallan nan da muka yi? Wurin wa ake nema? To ya zama aurenki da kike kina yi ne kina neman lada a wajen Allah. Kina neman Allah ya yafe miki kurakurai, kina neman Allah ya sakanya miki da abin da kike yi na alkhairi a cikin gidan mijinki.
Kuma ki sadaukar da kanki akan mijinki. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da a ce zan umarci wani ya sujada ga wani, to da na umarci mace ta sujada ga mijinta, saboda muhimmancin mijinta. To idan kika watsar da wa'ancan abubuwan da muka ambata tun farko, to fa ki riƙe aure ibada zai miki wahala. Ƙila kin aure wanda ba shi yake so ba, ko kin aure mutum ba dan addini ba, dan duniya. To fa dan duniyar nan zaki riƙa zama a gidan shi. Duk lokacin da duniyar nan ta ƙare, to fa zaki so ki bar gida, ki je ki nemi wata duniya kuma. Kuma da yawa wanda yana faruwa da mata, ko baya faruwa da su? Yana faruwa. To amma in kika wancan tsarin na farko kika kiyaye su, to in Allah yadda zaki tsaya ki ibada a gidanki, ko da ko kina cutuwa, to cutuwar ba ta zama cutuwar da za ta iya sawa ki ce kin watsar da auren. Duk wasu ƙananan matsaloli, dama ai kowane gida akwai shi. Ƙananan matsaloli tsakanin ma'aurata akwai, ba gidan da ba wannan matsalolin. Ba wani namiji da zai ce shi matar da yake so mata ce 100% ba ta da matsaloli. Haka ba macen da za ta ce tana son mijin da bai da matsala 100%, babu. Duk gidan da ke gani yana da irin matsalolin da ke ma kike da shi a gidanki. Kanke tunanin yanzu dan kin rabu da mijinki zaki samu wani miji da kila ya fi mijinki, ko kuma mijin da ba shi da wata matsala, ba zai taɓa yiwuwa ba. To shi yasa aka riga aka yi auren, ƴan matsaloli ƙanana a yi ta haƙuri a kansu, a yi ta haƙuri a kansu, a yi ta haƙuri a kansu. A yi ta haƙuri a kansu. Sai dai aka yi ƙila matsalar da ba yadda za a yi sai a rabu, to shi kenan sai a rabu, kuma kowa ya ma kowa addu'a. Kada kuma a riƙa bin juna da zagi da tsinuwa da sharri da waye. Allah ya samu dace. To wajibi ne mace ta sadaukar da kanta akan abin da ya shafi aurenta, dan aurenta shine ba ta da abin da ya fi shi a rayuwarta gaba ɗaya, babu abin da ya fi shi. Shi yasa irin mata da suke ganin cewa sai suna da aure amma su sai sun yi aiki, wasu suna fifita aikinsu akan aure, wayannan mahaukata ne, ba san abin da suke ba. Wanda ta ce to wallahi sai dai a dai in ba auren akan aiki na, to wannan mahaukaciya ce, ka sa ta cikin layin wayanda suka haukace. Ta ce ita dai akan ta bar abin nan sana'arta ko akan ta bar aiki da take zuwa, to sai dai a raba auren. To wannan mahaukaciya ce, wata sabe take ba. Shi yasa aka samu wasu mata yanzu suna nan suna fitowa a gidajen TV, wataƙila ma bata yi sati ɗaya ba a gidan mijin nata, ta fito tana so ta nuna mata ai mace za ta iya rayuwa ba tare da miji ba. Ki kama kanki, ki tsaya ki sana'a ki, ki taimaki kanki, ki taimaki ƴan uwanki. Wannan duk ƙarya ne. Yadda Allah ya halicci mace, ya halicce ta ne akwai wani matsayi da ita ne dole ta yi aure. Kuma ba za ta zama ingantacciyar mace mai mutunci a cikin al'umma ba sai tana da wannan auren. Kuma kowa ya sani, a ce ga mai aure ga wannan ta fito a gidan mijinta, ga tana tana yawo, ita ce can 'yar siyasa, ita ce can 'yan waye, ita ce can 'yan waye, ba wanda zai ganta da kima akan a ce wannan tana da wa, tana da miji. To duk ƙarya ne kawai da danniya irin ta shedan. Da kuma ita yanzu tun da ba ta da miji, to duk yadda za ta yi ita ma ba za ta yi ƙoƙari ta ga ta samu fasinja. Kun san aka ce idan musiba, idan misali ka zo ka ji an ce an sace maka kaza a gidanku, an yi sata, ai list ɗin nan naki an sace shi, zaki ji ranki ya ɓaci, hankalinki yawa ya tashi ko? Sai aka ce to ai wacce ita ma an sace mata list, wacce ma an sace mata kaza, sai ka ɗan fara jin me sai to ashe ma ba ni kaɗai ba ne. To haka idan mace ta shiga wani irin yanayi, irin wayannan matan da aka saki, to za su ta zuga mata su ma sai sun ga sun fitowa gidajen mazajensu. Ko mace ce yau ta ji an ce aka zo sun yi faɗa da mijinta, ko ya sake ta ko ya ce ta dawo gida, tana nan sai aka ce ke ai amaryan ma ita ma ya sake ta, me ya za ta ji? Sai ta ɗan ji ɗan sanyi ko? Tunda yanzu kenan ba ita kaɗai za a zaga ba ke. To haka irin wa'annan matan suke.
Burinsu su ga mata irinsu su ma sun fito kan titi suna wahala. To shi yasa wa'ancan siffofin da muka faɗo tun farko, mutum ya ƙoƙari ya kiyaye su. In dai yana so ya ji daɗin zaman gidan mijin shi da zaman lafiya, to wa'ancan siffofin na farko kai nemi wanda yake da wayannan siffofin ka aure shi. Ko ba abin da zai kai ka ga cimma wannan abin sai addu'a. Ita ce abu na farko, sannan ke ma kuma ki zama ta gari, ki zama ta ƙwarai, domin Allah cewa al-khabithatu lil khabithin wal khabithuna lil khabithat wat tayyibatu lit tayyibin wat tayyibuna lit tayyibat. Su matayen banza to na mazajen banza ne, mazajen banza na matayen banza ne, mata na gari na mazaje na gari ne, haka mazaje na gari na mataye na gari ne. To shi yasa in kina so ki samu miji na gari, to ki zama ta gari. In kuma kina so ki samu je kana yi ka, to shike da ke ma ki zama je kana yi. Ba ki zuwa islamiyya, ba ki da kamun kai, kowa angonku kowa ya magana da ki. Ke ce can ki je wajen mai kifi ki ɗaukan kifi ki sa a baki a cikin layi, ki je gun mai rake ki ce ɗan datsa miki wannan, ki gatsa akan hanya. Ga mai aure a gefe kin sai ta 20, kin riƙe alida, ga gasasshiyar Masar, kowa ya san ki ballagaza. To kuna nan wannan mai raken zai ce to dama dai wacce ce na gani, ce to tunda ina da mata a ƙauye kuma dai nan ban da mata, to sai in aure ta ta zama matata ta biyu an bayan da zaki kuma ke za a aura, so da kin zama haka. Shi yasa mafi sharri abubuwan da al'umma mu suke shine kaga yarinya mai addini natsatsiya mai zuwa makaranta ta kame kanta, amma sai a je a nemo wani namiji a dangi wanda ba ruwan shi da addini, yaro ne tantiri dan duniya, wai ana so a nutsar da shi sai ya haɗa shi da ita. Wannan an zalunce ta, wannan zalunci ne. Ko ba a yi irin wannan? Wannan zalunci. Te ta wahala, wani ma shaye-shaye yake, te a rusa rayuwarta gaba ɗaya. So da su wasu iyayen wani lokaci ba su da tunani, kwata-kwata ba sa tunani. Burinsu kawai ya za a yi su abin da ɗinta ko su daɗaɗa ma wasu, so su su cutu. Allah ya sauke. To wajibi ne mace ta sadaukar da kanta dangane da abin da ya shafi aurenta, dangane da abin da ya shafi mijinta, haka shi ma miji, sai a zauna lafiya, sai a ji daɗin wannan auren. Na bakwai shine at-tasamuh wa at-tahammul wal ghadd 'an al-hafawat wa shukr 'ala al-ihsan. Shine at-tasamuh, shine a samu sauƙi da yafiya da kauda kai da kuma haƙuri da juriya akan dukkan wasu ƙananan abubuwa da na matsaloli da ake samu a gida. Kowa yana da matsala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mumini baya ƙin mumina. Me yasa? Yace saboda in ya ƙi ta ta wata ɗabi'a da ya gani a tattare da ita, to sai ya so ta ta wata ɗabi'a da ya sani da ita kyakkyawa. Ba ta kan ƙila kullum ba ta iya tashi ta girki da wuri, amma kuma akwai biyayya, akwai gaisuwa, akwai in ta girkin kuma ka ji shi lafiya lau, akwai daɗi, akwai kiyaye ibada, akwai shikenan, sai kai haƙuri. Ko ka tashi kai ka fara ɗorawa, duk lokacin da ta yi sai ta ci gaba, ba shikenan ba, sai kai haƙuri akan wannan. A ita duk sanda ta yi miya sai ta cika gishiri, sai kai haƙuri. In an zo zuba gishirin yake ce to jira ne in zo in zuba, shikenan sai a wuce wajen. Ko abin ya zama wasa ma a mai da shi wasa. Wata rana ta yi miya sai ta ƙi zuba gishiri, sai ka cika ce ah, ce to ba ka ce ina cika shi yasa yau ban ma sa gishirin ba, ga gishirin naka barbaɗa. To wasu abubuwan za a ga kamar laifi ne, amma aka juya shi sai ya zama wasa.
To duk wasu abubuwa ƙanana irin wanda sai a haƙuri da su. Wata rana ka zo ka ga matar ka ranta ɓaci, ka buga ka buga ka ga sai ka ƙyale ta. Ka mata wasa ta ƙi, kakkai ta bambalin bala'i, ko kuma ke kin ga mijinki ya shigo ran shaɓace, ki ce za ki ba'a. Ki bi da hanyar da yake ki ga yayi murmushi, ki ga yayi dariya, ki ga yayi kaza. Idan duk wannan bai yi ba to sai ki bar shi ya huta. Huta ya gama shi kenan. Dole zai wa zai sauko, zai canza tunda baki san shi a wayannan wa ɗabi'u. Akwai abubuwa ƙanana wanda bai kamata a ce sai mun ta bala'i, a yi ta rigima, a yi ta rikici a kansu. To dole mu zama masu kau da kai akan irin wayannan abubuwan. Kowane gida da ka sani akwai irin wannan. Wata da za a ɗauko mata hoton mijinta ko a mai bidiyo wajen aikin inda yake aiki, wallahi ƙila sai ta yi kuka. Wani faskare yake, wani sai ya je sai ya haƙa rami, wani sai ya ɗau bulo ya kai sama, wani sai ya yi kaza, ayyuka na wahala. To yana buƙatar shi namiji duk inda ya je yayi wahala, yayi wahala, ya gaji, to in ya dawo gida sai wa? Sai ya samu natsuwa ya huta, saboda gobe ya ji ƙarfin tashi ya ƙara fita. Shi ne Allah ya ce litaskunu ilaiha, litaskunu ilaiha, saboda ku samu natsuwa a gare su. Sannan ya ce wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, sai ya sanya soyayya da ƙauna da tausayi a tsakaninku. To sai an samu wannan ake samun zaman lafiya a gida, ake jin daɗi, ake samun natsuwa a cikin gida. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su mata da kuke gani an halice su ne ta ƙashin haƙarƙari, kuma shi ƙashin haƙarƙari a lauye yake. Ya ce ba sa a karkace suke, ba sa miƙewa. Ya ce duk wanda ya ce zai miƙar da su to sai dai karya su, kuma karya su shine sakin su. To shi kuma namiji a miƙe yake kenan ko? To kake ce kuma sai ke kuma sai kin karkatar da shi. To saboda haka baki da wanda ya fi mijinki wajen yin sirri, wajen duk wani abu. Kake da a ce yau kina ɗaukan ƙarar mijin kina kai mu wani. Akwai matan da ga wajen abokan mijin suke kai ƙara. Ya kamata ki zauna da mijinki tun farkon da aka yi auren, ki ce to duk abin da zai faru tsakanin mai warware shi a tsakanin dan Allah kan wani ya ji. Wannan ya fi komi. A ranku lami lafiya kullum ‘yan gulma su je su bincike su duba su ga duk abu su ga komi ba wani matsala lafiya. To akwai abin da za ka iya dannewa sai ka danne kai haƙuri, a kau da kai. Duk lokacin da matarka ta ɓata maka ko kuma duk lokacin da mijinki ya ɓata miki sai ki tuna kyawawan ɗabi'un shi. Wata ta zo ta ce ta kawo ƙaran mijinta, ta ce malam wallahi wallahi mutumin nan ka ga matsalolin shi yana da kaza, sannan ya cika kaza, sannan kaza. Ta lissafo huɗu, ta ce to shi kenan guda huɗu ne matsalolin shi. Ce ya ce to lissafo min kyawawan kuma halayyar shi da ɗabi'u kyawawa da yake burge ki da su. Ta ce eh gaskiya kuma fa in dai kula da iyali ne wajen kawo abinci ba shi da matsala. Ce to in dai kaza ne ba shi da, in dai kaza ne, in dai kaza, ta wuce huɗu, ta wuce biyar, shida, bakwai. Ya ce to yanzu dan Allah duk wannan kin manta da su kin zo akan wayannan kawai. To ai dama ba wanda aka ce shi dukkan shi kyakkyawa ne, ba haka ba ne? Dole yana da wasu hafawat, yana da wasu matsaloli wayanda in ka ɗauko kyawawan in ka lulluɓe su shikenan ba za ka gansu ba. Duk lokacin da kike ga wani mummuna sai ki kina wani kuma kyakkyawa da yake da shi. Ko mace da suke susu biyu da susu biyu ne, kila yana can gidan kwana biyu, yana can gidan kwana biyu. Wata rana sai ya latti, Yana zuwa sai ya ce to mun ɗan yi mitin ne, ko ƙarya ya miki ki ce to shikenan alhamdulillah tunda dai ka zo ai shikenan. Amma wata ya ta ji ƙwaƙwaf mitin dama ai dama kai macuci ne, kai kaza ne, kai kaza ne. To kuma ranar kin gama bala'in ki kuma kina so a zauna lafiya a wannan kwana biyu, kin lalata kwana biyun ki. Haka za ku zauna da mijin ku gama gaban ku kuma ya tattara ya je can kuma ya yi nishaɗin shi ya dariye shi, sai kuma kina nan da baƙin ciki. Kuma ƙila in zai sake dawowa ki rasa irin tarba kuma da ake mashi. So da wani lokaci wata kalma guda ɗaya sai ta lalata zamantakewa fiye da shekara, a kasa dawowa daidai. Mace ma da take da wayo ita ce wacce in mijinta ya mata abu ba ta gaya mishi. In ya zama dole sai ta gaya mai, sai ta gaya mai a cikin duhu, baya ganin yaya take da idanuwanta, ya take da bakinta. A cikin duhu za ta gaya mai. A yi sulhun a cikin duhu. Shikenan. So da duk wanda ya zama dole za ka zauna da shi kamar yadda muka faɗi, to fa dole ka yi haƙuri da zaman da shi. Musamman mace ita ce take da hatsari akan abin da ya shafi aure. Idan auren mace ya rabu to ita za ta fi kowa cutuwa. Shi yasa Allah madaukakin sarki da ya kalli namiji, ya san namiji yadda yake. Akwai namijin da zai ga wannan lokaci ya kai gaskiya fa shi matar shi gaskiya zai rabu kawai da ita, zai aure wata. Ila yana ga zai iya riƙe mata biyu ba a lokaci ɗaya. To amma zai iya ya rabu da wannan sai ya aure wata. Kuma Allah ya ba shi wannan damar. Wa yana aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a. Dan mutum kila yana mata biyu ko uku ko huɗu, ya ga ɗaya yana ganin kai bara ya rabu da ita ya aure wata, zai iya yi. Ya halatta a gare shi, amma da sharaɗin kai ya cutar da ita. To shi yasa ita mace idan ka kalli yadda aure yake, ita ce take a ƙasa, to kuma ita ce wacce ya kamata haƙurinta ma ya fi yawa. Ita mace ita ce, kamar yadda suke faɗi suke cewa, ita mace ita ce ruhin gida. Ita ce ruhin gida. Shi kuma namiji shine hankalin gida. Shine hankali, ita take raya gidan, ta raya shi. Shi kuma sai zo ya seta gidan da hankalin shi. Shi baya amfani da zuciya lokacin da zai yi hukunci. Kullum ana so a zo a ga gidanki a raye, ‘ya'yanki cikin nishaɗi, cikin kwanciyar hankali, cikin natsuwa, cikin murna da fara'a. Sai mijin ke ji daɗi, ke ma ya ganki cikin fara'a da jin daɗi da annashuwa da godiya. To dole kuma ya zama mace ta zama mai godiya ga mijinta, duk abin da ya kawo mata ta gode mishi. Ta ce sannu da zuwa, da tarba idan ya shigo, sannu da zuwa, an dawo lafiya. Ta duba me ya fi so lokacin da ya shigo, ya zauna ko ko ya je ya wanka, ko ko ya ɗauko wayar shi ya buɗe, ko ya ɗauko laptop ɗin shi ya buɗe, ko wani littafi, duk abin da ta ga yana shigowa shi ya fi so, to ta ƙarfafa mai wannan abu, sai dai in saɓan Allah ne. Ya saba iya shigowa akwai wani waje da ya fi zama, sai ke gyara wajen, yana shigowa wurin ya zama a gyara, ga ruwan aje mai ko ga abincin shi. To yana da kyau mace ta kiyaye wannan tarba mai kyau, sannan duk abin da ya kawo ki gode masa, ki godiya, kakki koke koke akai. Duk abin da ya samu to Allah saka da alkhairi, Allah ya ƙara maka buɗe. Abin da kika rasa ki roki Allah, Allah ya bashi, Allah zai bashi. Shi ke bayarwa. Allah da ya ba mijin waccan matar shi zai ba mijinki. Ki gaya ma Allah ki ce ya Allah mijina bai da kaza bai da kaza, ya Allah ka azurta shi da shi. Ya Allah ka azurta mijina da kaza da kaza da kaza da kaza da bashi da shi. Ya Allah ka saya min kaza. Ya Allah ka saya min kaza. Allah shi ke gudanar da mijinki, zai kuma sa shi matuƙar kin dage akan addu'a.
Haka kyautatawa wajen magana da aiki da kuma tunkuɗe dukkan wani mummuna da kyakkyawa, kamar yadda muka faɗi, kyakkyawan magana, mijinki ya zama akwai kalmomi wanda zai riƙa jin su daga bakinki. Ba wata mace da za a koya mata wai yadda za ta ce ma mijinta, kamar yadda wasu masu wa'azi da yawa za ga sai an tsaya an ce ki ce kaza, a yi kaza, a yi kaza. Wannan kuskure ne. Addinin Musulunci duk bai zo da wannan. Addinin Musulunci bai zo da rashin kunya. Shi yasa manzo sallam ba inda ya tsaya yayi wani bayani, yayi ta bayanin yadda mace za ta ce ma mijinta ko ta faɗa ko ta kaza. Duk wanda wani abu ne na zamani da aka zo da shi. Wai mata sai an koya musu yadda su soyayya a gidan mazajensu. Wannan ba soyayya bace, rashin kunya ce. Iyayenmu da suka taso, wani ya koya musu yadda za su yi soyayya? Ba wanda ya koya musu. Ba wanda ya koya musu yadda za su tarbi mazaje, kuma aurensu sai zama ya fi ne su daɗewa, ya fi shi ƙarfi, ya fi shi komi. Mahaifiya ita ke koya ma ‘yarta yadda za ta zauna a gidan mijinta. Sai kuma karatuttukan da ta yi a makaranta da wa'azuzzuka da ta je a wajen malamai. Amma ba wai malami ba ne zai zo ya tara mata yana cewa su suna kyalkyale dariya, ana shewa, ana waye. Wannan rashin tarbiyya ne, Allah ya sani. Haka wasu mata da ake samu a social media su ma suna wa'azi, suna ƙoƙari, amma dai wasu abubuwan ana wuce gona da iri. A ce mace ta yi kaza, me to fa'idar shi? Kuma an sa a social media har maza sun kalla. Wannan kuskure ne. Ba wanda bai iya soyayya ba, wanda za a koya ma kuma soyayya, ba wanda za a ce ga abin da zai ci. So da haka Allah ya halicci mace akan fitrarta ya halicce ta. Wannan shine, duk da an ce lokaci yayi, sannan na gaba shine girmamawa, da kuma akwai girmamawa da kuma kula da juna. Dole ki riƙa girmama mijinki saboda a sama da ke yake, dole ki girmama shi. Shi namiji kamar wata farar takarda ce, kina zuwa ƙofar gida kika tsince ta, kina buɗewa sai kira an kira an rubuta uridul ihtiram, ina son girmamawa. To wannan namiji kenan, yana son matar shi ta zama mai girmama shi. Kar ki daga sauti lokacin da yake magana. Ka aje sulhu ki zama kin fishi surutu. To dole ki girmama mijinki, dole ki kula da shi. Ita kuma mace tana buƙatar kula da tausayi, a kula da ita kuma a ji tausayin. Duk wani abu da zai sa ta ta ƙara kyau, ta ƙara jin cewa ita mace ce, to miji ya nema mata. Kuma duk wani abu da zai sa mijin ki ji cewa lalle yana da mata wacce za ta kare shi akan kallon wasu mataye a waje, ki ma ki ƙoƙari ki ma mijinki. Wannan shine abu na gaba ko kuma na ƙarshe, shine kyakkyawan yabo. Namiji ya ƙaiban matar shi, ita ma mace ta ƙaiban wa mijinta. Ta ce Allah ya aura min kai ne don ya nuna min cewa lalle akwai mazaje na ƙwarai a duniyar nan. Zai ji daɗi. In ya sa kaya ki yabe shi, zai fita ki yabe shi, ki mai addu'a. Duk ana son wannan, kamar yadda shi ma namiji ana so ya bi matar shi. Sannan kuma yadda da kuma ƙana'antuwa. Wajibi ne mace ta ji ta yadda da mijinta, shi ma yadda da ita. Kada ya zama mijinki daga ya aje waya ki ɗauka ki caje, ba ki yadda da shi ba kenan. Ki nisanci wannan, ki yadda da mijinki, tunda kin biyo siffofin da muka faɗi tun a farko, to ya kamata ki yadda da shi. Allah ya sa mu dace. A nan za mu tsaya. Abin wata Allah ya ba mu ladan shi, da kuma sai Allah ka yafe mana. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sallam.
Na'am, Sheikh Malam Musa Didat, Allah ya saka maka da mafificin alkhairi, ya kuma sa mu amfana da wannan gwalagwalan nasihohi da muka ci daga bakin malam, ya kuma ba mu ikon ɗauko su daga duniyar ji zuwa duniyar aiki da su. Kafin malam ya tashi, akwai tambayoyi da aka rubuto kamar haka. Mai tambaya ta farko tana cewa, "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara ma malam basira. Malam, dan Allah a yi jan hankali ga iyaye mata akan rashin girmama masu gidansu, ko kaga cewa sukan yi musu gori ko baƙaƙen maganganu a gaban mazajensu, kuma suna a gaban 'ya'yansu mata, saboda su ma su ta ita a ganinta tana cewa wa'innan 'ya'yan mata su ma wata ran za su je gidajen mazajensu. To idan kusan suka ga irin wannan, to ƙila su kwata abin da suka ga ana yi." To tana son malam.
To, wanda ai ita ta riga ta yi nasiha, sai mata su kiyaye. Wannan kuskure ne gaskiya babba. A ce ki riƙa gaya ma mijinki, mijinki ko me ya miki, shi yasa muka ce ku yi sulhun ku a can inda ba wanda yake ciki, bari ku yi kowa ya bacci, kuma ku kashe wuta, kar ku ga juna, sannan ku yi sulhu. Kuskure ne duk yanda ranki ya ɓaci ki danne ki yi haƙuri. La'alla lokacin da yake gaya ma mijinki magana ko kike zage shi ko kike cin mutuncin shi, kila fa abincin da kika cike samu har kike irin wannan numfashin shi ya kawo miki. Duk kin manta da wannan? La'alla ruwan da kika sha shi ya siyo miki. Kila ma tufafin da ke jikinki shi ya baki. To ya kamata ki tausaya wa mijinki ko me ya miki. Aka ce idan zama ya ƙi yiwuwa, al'amura suka damule suka lalace, to fa ba'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Ki kai ƙara gidansu, a nemo iyayen shi da iyayenki, a zauna a yi sulhu. In dai kun yi nufin yin sulhu, to Allah ya ce Allah zai daidaita tsakaninku, in dai manufar ku sulhu. In kuma kun yi niyyar rabuwa, shikenan, Allah zai sadar da kowa da abin da Allah zai sadar da kowa da yalwarsa, domin Allah mai yawan yalwa ne. Shikenan sai Allah ya baki wani wanda ya fi shi. In kuma kin zalunce shi, kin cutar da shi, to sai ya baki wanda zai ɗanɗana miki kuɗin da sai kin yi da kin sani. Allah ya kiyaye. Suna kuskure ne, yana ci abin da ke lalata tarbiyyar yara shine a samu rikici tsakanin uwa da mahaifi, suna rikici a gaban yara. Wannan yana tarwatsa rayuwarsu. Allah ya kiyaye.
Allah ya saka wa malam da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa, "Assalamu alaikum malam, dan Allah ina buƙatan addu'arka domin ina cikin ƙunci da damuwa na zamantakewar aure."
To Allah ya yaye miki, sai ki ƙara haƙuri kuma ki gaya ma Allah. Allah shine yake yaye damuwa. Duk wata damuwa ba mai yaye ta sai Allah. So da haka kuma ke ma ki binciki kanki. Kila akwai wani abu da kike yi Allah yake so ya sakan ya miki tun a nan duniya, domin duk shi sabo da zunubi da kuke gani yakan zama mutum tarnaki da kunci tun a duniya. To haka ki binciki kanki ke ma, wannan halin da kike ciki dole yana da dalili, akwai sababin shi. Ya faru ne tun lokacin farkon auren. To kin ga sai ki tuba, ki tsaya yanzu tsayin daka, ki ta addu'a, ki koma ga Allah. Insha Allah Allah mai karɓar tuba ne, kuma Allah yana jin kiran bawansa, zai yaye miki. Wannan shine kadai kusan abin da zaki. Allah ya samu dace.
Na mai tambaya ta gaba take cewa, da Allah malam ya ɗan ƙara bayani cewa zaka ga wasu mata kullum cikin hijabi da niƙabi da shiga mai kyau, amma ranar aurensu sai ka kasa ganewa ina hijabin ina niƙabin, sun yi wata shiga wadda bata dace ba.
To wannan ai shine abin da ake ta magana akai, cewa bayan kin yi kyakkyawan zaɓi, to kuma kada a nisanci duk wani abu da zai zama saɓo ne ga Allah, zai janyo fushin Allah. Mace ba a hana ta sa kaya babu hijabi ba a cikin mene gidansu, cikin mata yan uwanta.
Amma kuma tana amarya ta fito waje ko ta je wajen wani fati ko cikin abokan ango, wannan kuskure ne, wannan saɓon Allah ne. Allah baya son wannan. Wajibi ne a yi ƙoƙari a kiyaye. Amma dan a cikin gida wannan ba laifi ba ne. An gane ko? Allah ya sa mu dace.
Insha Allah, ina ga tambayoyin da suke hannuna na ƙarshe. Wannan take cewa, assalamu alaikum malam, da Allah shin akwai wani laifi ne babba idan bata cika ɗaya daga cikin haƙoƙin miji a kanta, haƙoƙin mijinta bata cika su ba, misali take ganin cewa akwai wani babban zunubi ne a kanta ko hukunci ko wani narkon azaba?
To shi haƙƙi, in aka ce haƙƙi, to fa abu ne wanda ya zama wajibi ki yi shi dangane da mijinki. In kika ƙi yin shi da gangan, to kin ga kin saba ma Allah, tunda Allah ne ya ce ki mai kuma kika ƙi yi. To kuma gaskiya Allah ba zai bakki ba. Allah ba zai bakki ba, saboda ranar tashi alƙiyama sai an hisabi tsakanin mata da miji, tsakanin ƴaƴa da iyayensu. Duk wanda ya zalunci wani sai Allah ya saka mishi. Saboda haka duk wani haƙƙi da ke sina kanki dole ki sauke shi. In baki sauke shi ba, za ki iya shiga wuta ta dalilin shi. Dan akwai mazajen da za su shiga wuta saboda matayensu, akwai matayen kuma za su shiga wuta saboda mazajensu. Duk akwai wannan ranar tashi alƙiyama. Saboda haka duk wani abu da aka ce haƙƙi ne namiji, ke ki ƙoƙari ki sauke shi, ko da ke baya sauke haƙƙinki gaba ɗaya. Ki nemi Allah, ki roƙi Allah, Allah ya ba shi ikon saukewa. Wannan shi ne abin ya ci tara ya ƙi yiwa shi kenan. Kamar yadda muka faɗi, a nemo iyaye sai sulhu. In sulhun ya ƙi yiwa shi kenan, kowa ya kama gaban shi, Allah zai azurta kowa da yalwarsa. Allah ya samu dace.
Akwai wadda dai ta roƙa alfarman wai a bata ta yi tambayan bata rubuta ba. Zo ka kai mata mic.
Assalamu alaikum malam. Wata baiwa Allah ce ta aiko ni da tambaya, tana da maƙociya ne. Zaman su ya ƙi daɗi, to ya kai ga kullum sai ta tashi ta zo da kashi an yi mata tana sharewa, ba ta taɓa magana ba, mai gidan yana ganin ta yake sharewa. Kuma akwai wata aya ne da ta nuna mana idan mutum yana haihuwa ‘ya'yan shi na mutuwa ya riƙe kanshi abin da ya ma Allah tsakanin shi da shi.
Na farko ta ce ana mata ne? To, mun ji, ina zuwa, ina zuwa. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yake yi ba shi da imani, sai da faɗa so uku ya ce bai da imani, bai da imani, bai da imani. Dukkan wanda makwabcinsa baya aminta daga cutarwarsa. To wajibi ne mai kiyaye maƙwabtaka. Idan ka samu makwabci da yake cutar da kai, to kai ka yi haƙuri. Duk sanda suka yi ka share, ka share, musamman in kana shakka suke yi ko ba suke yi ba, ka ci gaba da sharewa. Sai dai in ka je in ka gaji, to sai ka je ka samu waɗanda za su iya yi ma wannan makwabcin magana domin a kawo ƙarshen abin, a yi muku sulhu, a kiyaye, a daina. Ai dole mutum kowa yana da wanda zai ji maganar shi. Idan bai ji ba shikenan, kai ka ci gaba da haƙuri. In Allah ya azurta ka, ƙila za ka iya barin wurin, ba za ka iya haƙuri ba, sai ka tashi daga gidan ka canza wani waje. Wannan shine na farko kenan. Na biyu kuma, duk matar da take haihuwa ‘ya'yanta suke mutuwa, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duk matar da ‘ya'yanta biyu suka mutu ko uku, to lallai wannan matar ‘ya'yan za su cece ta, za ta shiga aljanna. Ai rahama ne. Shi yasa malamai suke ganin cewa wai idan ɗanka ƙarami in ya rasu, kuka za ka yi ko murna za ka yi, wanne za ka yi? Saboda idan ɗanka ƙarami ya rasu, Allah zai aiko wani mala'ika ya zo ya duba ka ya gani me kake cewa. Ya ce idan ka yi haƙuri ka gode ma Allah, sai Allah ya ce to a gina maka Wani gida a cikin aljanna, sunan gidan Baitul Hamd. Za a gina maka Baitul Hamd. Ba ƙaramar rahama ba ce ba, kana da ɗa ƙarami Allah ya ɗauki ran shi. Allah akwai abin da yake so ya aje maka ranar tashin alƙiyama saboda rahamarsa a gare ka. To in kai haƙuri, kai yadda kai haƙuri, shikenan. In Allah da ranar tashin alƙiyama, su ne yaran da aka ce za su suna cikin aljanna. Wayannan yaran dama Annabi Ibrahim, duk yara ƙanana iskar za a kai soja Annabi Ibrahim, suna ƙarƙashin kulawarsa. To ranar tashi alƙiyama za a zuba su aljanna, za su zo za su shiga aljanna, kowa ya ka duba iyayen shi. Wanda ba su ga iyayensu ba za su zo bakin aljanna su tsaya su ce ba su koma aljanna ba sai an nemo iyayensu. Ila iyayensu sun yi wani laifi babba da za a sa su a wuta. Sai Allah ya ce to a je a ɗebo iyayensu, a ɗebo su gaba ɗaya, sai a ce to ku shiga aljanna tare. To shi yasa ba wani wata taimaki gori ta ce ko ke dai in kin san kina da wani laifi ki tuba, amma ba shi ba ne zai sa Allah ya ta ɗauke miki wa ya ta ɗauke miki yayaye. Kila wata tana tunanin ko ta kashe dan kishiyarta, ko ta je ta ma kishiyarta wani tsafi ko wani sihiri da ba za ta haihu ba. To ita kuma ya Allah ya jarabe ta da duk sanda ta haihu sai Allah ya ɗauki ran. Allah zai iya mutum haka, Allah zai iya mutum haka kuma, amma ba kowa ba ne aka mai haka zai zama irin wannan. An gane ko? Wannan shine. Saboda haka mutum ya binciki kanshi, yana tunani yana da wani laifi ne da yi da Allah zai mai haka, sai ya tuba ya roƙi Allah ya yafe mishi. An gane ko? Wannan shine. Amma kai kuma ba za ka fassara mutum dan kaga yana haihuwa dan shi ya mutu ka ce kila wani abu ba, ba za ka yi wannan ba. A wancan asalin za ka ɗauko ka ce kai wani wallahi kai dai ka more, ka ji daɗi, yanzu ana nan ana gina maka gidaje a gidan aljanna. Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum. Allah ya gafarta malam, kamar mata wa yanzu sun haihu a cikin gida, amma duk abin da 'ya'yan suka yi sai sun yi wa wayannan da aka yi wa gori. To menene matsayin gori akan abin da iyali suka yi a cikin gida? Assalamu alaikum.
To gori dai ai dama mun san cewa manzon sallam ya hana gori, Allah ma ya hana gori. Dukkan wanda yake gori to lalle ya sani cewa ba shi da lada ko ɗaya a cikin abin da yi. Allah ya ce la tubtilu sadaqatukum bil manni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nas wa la yu'minu billahi wal yawmil akhir. To dukkan wanda zai yi abu kuma ya zo ya gori to ba shi da lada. Yawa ba shi lada ko ɗaya. Gori mummunan abu ne, mummunar ɗabi'a ce, kuma wajibi ne mutum ya nisance ta. Shi yasa maza su nake cewa la yadkhulul jannata mannanun, duk mai gori ba zai shiga aljanna ba. To wannan ya ishi mutum, ya ishi ya tsoratar da mutum. Duk mai gori ba zai shiga aljanna ba. Allah ya samu dace.
Na'am, insha Allah, a yi haƙuri wasu tambayoyi in ba amsa su ba. Akwai karatu da Chief Imam zai dinga gudanarwa a wannan masallaci ranar kowace Alhamis, misalin ƙarfe 10, gudunmuwar mata gurin gyara al'umma. A yi ƙoƙari, wannan karatu na da muhimmanci. Insha Allah a nan wasu tambayoyin sai malam ya ƙarasa amsa su saboda yanayin lokaci. Insha Allah mata duka, iyaye da 'yan uwa da 'yan da suka zo, Allah ya sa kanka maku da mafificin alkhairi. Dukkanin malamanmu da da'awa kwamiti da ciyaman da 'yan kwamitin masallaci gaba ɗaya da suka yi ta ba da gudunmuwa domin wannan tarurruka su gudana, muna roƙo Allah ya sa kama kowa da mafificin alkhairi, ya biya masa bukatunsa har da ma wanda bai sani ba. Dukkaninmu Allah ya sa gabanmu da dukkanin hajjikunan mu su shaida a kanmu na alkhairi a kanmu ranar alkiyama. A iyaye mata ana cewa in ba ku ba gida, in kuka yi yawa gidan ya yi kyau, yana kyau sosai. Insha Allah tare da ni a cikin wannan guri muna da manyan baƙi irin su ɗan uwa Malam Mukhtar da ya ta kasance tun daga ranar farko ɓangaren maza da mata ɗaukan wannan abu. Allah muke roƙo ya saka masa da alkhairi. Akwai Sheikh Malam Harun, shi ma yana tare da mu a wannan guri. Akwai kuma ɗan uwa wanda shine zai mana khatma, khitamuhu misk insha Allah, Sheikh Aliyu Abdullahi, wanda shine jagoran 'yan agaji na unguwar Sunusi Baduko da nan Askwalaye, har wa yau mai magana da yawun ƙungiyar Izalatu Jama'ati Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna Na ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu, Kaduna South gaba ɗaya. A ɗan uwa Malam Aliyu Abdullahi ya kasance yana karatunsa a jihar Katsina, ya kai ƙarshe, ya ba da riƙon ƙwaryan wannan al'amari ga Malam Aminu Ibrahim Sautu Sunna. To kaf zai dawo ya amsa ragama ya ɗora daga inda ya tsaya. Sheikh Malam Aliyu Abdullah, fatfadal mashkur, a rufe taro da addu'a insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, muna yi ma Allah godiya akan waɗannan ni'imomi da ya mana, ni'ima akan ni'ima bayan ni'ima ta kasancewa ya halicce mu musulmai kuma ya sanya mu kasance Ahlus sunna, kuma alhamdulillah ya zaɓe mu ɗaya daga cikin waɗannan waɗanda ake lissafawa cewa ko dai ki kasance malama, ko kuma ki kasance ɗaliba wacce take zuwa koyon karatun addini, ko kuma ki kasance ta ukun wacce ita ce wacce take sauraron karatun addini. Wannan ni'ima ce mai mahimmanci. Muna yi ma Allah godiya akan wannan ni'ima da ya mana, kuma muna da yi ma Allah godiya akan ni'ima da ya mana ta waɗannan manya-manyan malamai da suke zuwa su karantar da mu, su karantar da mu dare da rana, safe da yamma. Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. A ƙarshe abin da zan ce shine subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.